Sannan gashi kuma sadaka tana hure hushin Allah. Wanda ya mutu yana da wani aiki da aikata da Allah ke fushi da shi. Idan aka kai shi cikin kabari, wutar nan da ake kuna cikin kabari, sadaka za ta hura wannan wutan ta mutu. Don haka ba zai samu azabar wuta a cikin kabari ba. Yinin kiyama kuma zai tashi Allah yana yaddade da shi. Don haka sadaka al'amari ce mai girma, musamman cikin irin waɗannan kwanukan kun. Wala yahadduna ala ta'amil miskin ko wa ta'kuluna turasa.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
To kun ga a nan Allah Maɗaukakin sarki yana gwada muna wata ciyarwa wadda idan mutum ya yi ta, to yana daga cikin 'yan gatan Allah, yana daga cikin na hannun dama gobe kiyama, yana cikin waɗanda za su samu babban rabo gobe kiyama, yana cikin waɗanda Allah zai riƙa alfahari da su gobe kiyama. Waɗanne mutane ne? Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu waɗanda suke hawa Aqaba. Yace me ake kira hawa Aqaba? Yace to ‘yanta wuya, mutum ya ‘yanta bawa. ‘Yanta bawa yana daga cikin abin da ake kira humanity. Wannan bawa ne yana da bauta saman kanshi, ana sa shi ayyuka na wahala, sannan bai da hurriya, bai da freedom irin na sauran mutane. To sai ka ‘yanta shi saboda sanin darajar ɗan adam. So kaga yana daga cikin al'amura, abubuwa na taimakon ɗan adam da kuma fitar da shi daga kunci zuwa ga sauƙi ko? To masu aikata irin wannan aiki, annabi ya karantar da cewa lalle lalle waɗannan mutanen fa su ne na gaba gaba gobe kiyama a gurin Allah. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ko kuma ciyar da abinci a cikin yini wanda yake ma'abuci tsanani, kamar waɗannan yannan da muke ciki yau. Yannai ne na wahala ko? Mutane suna cikin tsananin talauci. An yi amfani da wasu policies na gwamnati, an yi amfani da makirci na Yahudu, an samu cikin tsananin rayuwa wanda ga asali bai kamata mu shige shi ba. International Monetary Fund, IMF da World Bank sun sa ƙasar mu gaba, sun yi amfani da wasu bara gurbi daga cikin mutanenmu, sun cilasta an cire fuel subsidy, sun cilasta an yi devaluation na naira, forex unification. An zo al'amura sun cakuɗe, abinci ya halba, tsada ta kai duk inda take kai. Abinda can da ke isar ka kai sati ɗaya, kuɗin da ke isar ka yanzu da ƙyar za su iya samun maka abin da za ka ci ga yini. Albashin mutane ba wani ƙari ya yi ba, harkokin samun kuɗi ba su yi wani bunƙasa ba. Ga mutane cikin insecurity musamman na arewa, ga mutane cikin matsaloli da dama. An jefa mu cikin irin wannan ƙuncin, mutane na cikin baƙar wahala, wanda babu mai musu wannan wahalar da ɗan arewa yake ciki sai wanda yake butulu ko kuma wanda ya jahilci Allah, ko kuma wanda ya bijire ma Allah. Amma in dai da tsoron Allah da sauran tsoron Allah cikin zukatan, cikin zuciyarka, ka san da cewa mutumin Najeriya yau, musamman mu 'yan arewa, muna cikin wahala. Gwamma ma 'yan kudu, mata ɗaya gare shi da 'ya'ya uku ko huɗu ko?
Kaga ba yawa. Sannan duka sun yi karatu, wani profesa ne, wani dokta ne, wani menene. Idan gehen South East ne kuma ɗan kasuwa ne, dila ne na kaza, dila ne na kaza, ga sunan suna da manyan sana'o'i. To mu a nan arewa mai mata biyu, uku, huɗu, wani ɗa 40, wani ɗa 30, wani ɗa 20. Wallahi akwai wani dattijo da ya zo nan, abin da ya faɗa mini ya ce wallahi kullum buhu ɗaya ake tuƙewa gidan shi. Ya ce wallahi da sahe da rana dole sai an aza kwano 17, da daddare sai an aza kwano 17, cikin buhun kwano ɗaya ke ragewa, kwano 35 ne. Ya ce kullum sai an yi haka. To yanzu buhu ɗaya sai ka ji 160,000, 170,000. Ya za a iya ciyar da iyali ne? Don haka kai in kana cikin wadata bai kamata ka ɗaga kanka sama kana kallon su Dangote ba. Saukar da kanka ƙasa ka kalli talakawa, ka kalli irin yanayin da suke ciki. Da yawan mutane za ka ga ma sun canza, sun fita kamanninsu ko? Da yawa daga cikin talakawa akwai wani ma ba ka iya gane shi. Yana dariya amma za ka ga fuskar shi zabban tausayi. Mutum na dariya amma dariya zabban tausayi ko? Saboda ya yi ni bai ci ba, ya kwana bai ci ba. Can da ana ce ma yara kun ci kun ƙoshi, yanzu ko iyaka a ce kun ci abinci, ba labarin ƙoshi ake yi ba. Kwanon shinkafa ya tsallake 3,500 har 4, akwai lokacin da har 4,500 ko? Kayan miya idan ka taɓa tumatur wani lokaci na shekara inda muka fito kwanakin baya bai ko dubuwa. Na je daren sallah in ɗan so tumatur, ina ɗauka abin wasa ne. Da na je na dubi tumatur aka faɗa min kuɗin shi, riƙe kai ne, shin zinari ne ake nufi ko mene ne?
Allahu Akbar.
An dai ba ɗiyan zinari ba ne, ya za a dibi wannan tumatur wanda wani tumatur ma sai ka buɗe hancin ka soka shi ciki. Shi ne ake sayarwa da irin waɗannan kuɗi. Ga jari nan ya kare na mutane da dama, masu sana'o'i sun dawo raddad, yawon bara ya cika cikin mutane. Don haka a sanar da shugabanni da duk waɗanda suke da hannu da cikin wannan lamari da cewa a ji tsoron Allah, a tashi a taimaki talaka. To ana ma cikin wannan yau an ce kuma za a ƙirƙiro haraji, a ɗora ma talaka haraji. Kana cikin irin wannan yunwar, ka je da ƙyar ka samu 'yan kuɗin da za a samu a ci abinci ba a ƙoshi ba, kuma an ce haraji za a ɗora maka ci. In ka mutu ma ɗan abin da ka bar ma iyalinka, wani abin ma ko isa bai yi ka hita wanka ko su hita wanka, matanka bai ma isa su gama ta kaba. An ce a tattarkato abin shi ma a fitar da harajin dukiyar da ka bari a matsayinka na mamaci. Duka dai al'umma na cikin sauƙi bai. Ba a taɓa samun sauƙi cikin al'umma kamar irin wannan ba. Allah ya sa mu ji tsoro ne.
Amin.
To ciyar da abinci cikin yini mai tsanani irin wannan yana daga cikin ayyukan da za su maishe ka ɗan gata a gobe kiyama. Wallahi ku ne za ku rinka ceto a gobe kiyama. Ba wai kai ka kuɓuta ba, a'a ku ne za ku riƙa kuɓutar da mutane. Ya Allah, wane ya yi maka laifi kaza amma kuma ai yana da alkhairi kaza, sai Allah ya ce na baka ceto ne, ɗauko shi. Haka za a yi ka fitar da iyaye, ka fitar da duk wani wanda yake mai imani, imani na gaskiya. Annabi ya ce wani mutum daga cikin al'ummata Allah zai ba shi ceton mutanen da sun yi yawan ƙabilan Mudar.
Allahu Akbar.
Don haka a riƙa ciyarwa, ciyarwa aiki ne wanda ke mai matuƙar amfani. To shine annabi ya ce wa'annan mala'ikun in sun sauko ɗayansu yana cewa Allahumma a'ati munfiqan khalafa, ya Allah ka baiwa mai ciyarwa maiwa. Wa yaqulu al-akharu, shi kuma ɗayan mala'ikun zai riƙa cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah ka baiwa mai riƙe dukiyar shi talafa.
Ya Allah, ka jefo mai talafa, dukiyar ta ƙarewa banza wa yufi. Kuma irin su haka rayuwar suka ƙarewa. Rayuwa dai ba ta yi albarka ba. Wannan irin nau'in ladar da ake samu cikin ciyarwa ba su same ta ba. Wannan guzurin da suka yi ma kansu account nasu na kiyama ba su yi ba, don haka account ɗinsu sakwai-sakwai yake. Domin sadaka ita take sa account ɗinka na kiyama ya yi nauyi. Idan ka ciyar da mudun shinkafa ɗaya, Allah zai ƙidaya ko ƙwarar shinkafa nawa ke cikin wannan mudun. Kowace ɗaya sai an maishe ta 700. Don haka mudu ɗaya Allah zai baka mudu 700 gobe kiyama. Za a rubuta ma ka ciyar da mudu 700. Wanda ya ciyar da buhu ɗaya, buhu 700. To wanda ya ciyar da tirela ɗaya fa, tirela 700. Wanda ya ciyar da buhu 10, buhu 7,000 za a rubuta mishi. Kuma wallahu yudha'ifu liman yasha'u ko? Allah yana lillinkawa ga wanda ya so ya wuce wannan linkin. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu zamo masu ɗabi'a ciyarwa, musamman cikin irin waɗannan lokutan. ‘Yan uwanmu musulmi suna cikin wahala. Mu riƙa ɗiba lokaci bayan lokaci muna taimakawa. Kayanan shinkafa yau ta zama kamar zinari. Inda aka ce ana rabon shinkafa can da za ka ga sai dai ka aika ma mutane gida-gida ko wani ma ba zai iya zuwa ba. To yanzu har wanda bai da zuciyar roƙo, al'amarin ya yi nauyi, za ka ga ya rugu ana kokuwa wajen a karɓi shinkafar. Kuma ga ta ba al'amari ne da an karɓa yau an gama ba, a'a, kullum ci ake yi. Da duk gari ya waye dole ana buƙatar abin da aka samu baki. Ga mata ga yara, sannan ga sauran lalurori na iyali. Yanayi ya yi zafi, na ƙauyuka ma kada ka yi maganarsu. An hana su noma, an jefa su cikin bala'i. Kisan su ake, ana satar su, ana biyan kuɗi, ana karɓowa, ana cinikin su kamar awaki. Sun sayar da gona, sun sayar da komi. Da yawansu sun dawo cikin 'yan gudun hijira sun zauna. Wasunsu kuma kuna ganin su cikin gari suna yawo suna bara. Suna da suka gudo daga Isa ko Sabon Birni ko Shinkafi ko a Goronyo ko makamantansu, suna suka gudu suka dawo cikin gari domin tashin hankali. Yan uwa musulmi, mu riƙa taimaka ma waɗannan mutanen, mu samu inda irin waɗannan mutanen suke zaune, mu kiyaye centers centers inda suke zaune, mu dafa abinci mu je mu kai musu, mu ba su sabulun wanka, mu ba su na wanki, mu kai musu ɗoki da abubuwa daban-daban na buƙatar rayuwa, mu ba su 'yan kuɗi, mu duba su mara lafiya cikinsu a sai musu magani. Wata mata daga cikin 'yan gudu hijira, wannan zazzaɓin ciwon sauro ya kama ɗanta, tana kallo har Allah ya karɓi rai ne. Ɗan maganin da za a so da paracetamol babu mai sayi, har Allah ya karɓi rai ne. Saboda ta same ni tana kuka. So ire-iren ta kuma suna nan da yawa waɗanda sun rasa 'ya'ya ta hanyar 'yan rashin lafiyoyi ƙalilan. A koda ita ma ta zo nan, ita kanta ba ta da lafiyar. Ita kanta ba ta da lafiyar. Akwai wadda na samu a wani famasi, ta zo ba ta iya sayan magani. Na bincika nawa magani yake aka faɗi, na ce a mayar mata kuɗinta don ta ba da 'yan kuɗi kaɗan. Wadda ta zo da rashin lafiya, magani na wajen 5,000, ta fitar da 200, 300, ta ce ga su. Masu magani sun ce ba haka yake ba. To sai na ce a mayar mata kuɗinta, na ba ta maganin, sannan na ɗauki wasu kuɗi na ƙara mata. Kuka ta kama yi nan.
Allahu Akbar.
Tsohuwa ce kuma in Allah ya so ta kai shekara 70 kuma da ɗori. To mutane na cikin wahala. A ciyar, idan ka ciyar Allah zai sa ma rayuwarka albarka kuma ya maye maka abin da ka ciyar nan duniya da kuma gobe kiyama.
Shi ko wanda ya yi rowa ya ƙi ciyarwa, Allah zai jefa halaka cikin wannan dukiyar tashi. In ma ta halaka, in ma ta zama sanadiyyar halaka gare shi duniya ko lahira. Sai Allah ya hana shi aiki alkhairi da dukiyar, ya sa shi ya ta aikin barna, ta yadda gobe kiyama in an zo dukiyar ta zama sanadiyyar halaka gare shi. Allah maɗaukin sarki ka tsare mu.
Amin.
Mala ya ce wa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Mun tsallake ko? Wa anhu, daga gare shi dai Abu Hurairah din ko? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, qala Allah ta'ala anfiq yunfaq alayka, muttafaqun alayhi. Kaga wannan hadisi na kudusi ko? Wanda daga Allah madaukakin sarki yake. Kamar yadda muka sani, hadisi kudusi yana da bambanci da Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani an ba da damar ka karanta shi a cikin sallah. Kai Fatiha, sannan ka karanta ma ta yassara min Alƙur'ani ko? Amma kun ga ba a karanta hadisul qudusi a wannan gure. Sannan lafazi na Ƙur'ani yana da mu'ujiza ciki shi, wanda lafazi na hadisi kudusi bai da shi. Ina fatar an fahimta. Malamai dai sun tattauna bambance-bambancen da ke tsakanin hadisi wanda yake kudusi da kuma ainihin Alƙur'ani. Domin warware wannan kana iya samun littattafai daban-daban waɗanda malamai suka ambaci haka, musamman littattafai na mustalahul hadis da sharhuhansu, insha Allahu ta'ala za ka gani. Abu Hurairah ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, anfik, ka ciyar ya kai ɗan adam. Ina anfik ai yabnu adama. Anfik yabna adama, ba yabnu ba ko? Yabna adama, ka ciyar ya kai ɗan adam, yunfaq alaika, kai kuma a ciyar gare ka. Ka ciyar, ka ɗibi dukiyarka ka bayar, kai kuma Allah ya ciyar da kai. Ɗan adam yana da rayuwa mataki uku. Akwai mataki na rayuwar duniya, akwai mataki na rayuwar barzakhu, ita ce rayuwar kabari, sannan akwai mataki na rayuwar lahira, wanda yi ake yi buƙatar ɗan adam zuwa ga Allah tana ƙaruwa. A lokacin da ka mutu ka shiga cikin kabari, za ka ji buƙatar rahama da ciyarwa Allah da kake da ita ta lillinka wadda ka baro a duniya. Sannan idan an tashi kiyama kuma, za ka ga buƙatar kuma ta kiyama ta lullunka wadda ke cikin kabari. Har ma in ka miƙe a farfajiyar kiyama, za ka manta da duk nau'in azabar da ka haɗu da ita a cikin kabari. Mutum zai ce, man ba'asana min marƙadina, wa ya tayar da mu daga makwanciyanmu haza wannan? Sai mai ba da amsa ya baka amsa ya ce, haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Wannan shine abin da Allah ya yi alkawali dai, kuma manzanni sun yi gaskiya. To wannan ranar ce mutum zai ciji yatsa, yana kuka, tun yana zubar da hawaye, hawaye waɗannan da muka sani, har ya koma yana zubar da hawayen jini, yana cizon yatsa, yana kaico, bai ciyar da dukiya, balle ya samu albarka da alkhairin da ke cikin ciyarwa, wadda tana cikin ayyukan da nan da nan sun cika ma'aunin mutum. Nan da nan sun cika ma'aunin mutum, kamar yadda hadisi zai bayyana muna. Akwai ayyuka 40 waɗanda nan da nan sun cika ma'auni. Annabi ya ba da biyu, ya ƙi ba da 38. Za mu zo kan hadisi insha Allahu ta'ala. To a nan in kana son zamanka na cikin kabari ya zama mai daɗi gare ka, ka zama kamar mai bacci. Annabi ya ce za a ce ya kwanta kwanciyar ango ranar da aka kawo mai amarya. To haka kabari zai kasance maka. Yinin kiyama in an yi busa an tashi kuma, Ka tashi cikin rahamar Allah, ka tashi cikin masu sadaka waɗanda suna cikin inuwar Allah ko ranar da babu wata inuwa face inuwar Allah. Ka tashi cikin waɗanda suke ƙarƙashin al'arshin Allah. Ana can an yi tsaye, rana ta bugi kanun mutane, zufa na zuba har ƙasa ta jiƙe da zufan mutane. Sannu sannu har zufan ya koma kamar wani kwancin ruwa ƙasa. Sannu sannu har ruwan na zufa su kawo ga gwiwa, har su kawo ga cibi, har su kawo ga ƙirji, har ma ya kasance cikin bakin mutum sun raba shi biyu. In ya buɗe baki wasu na shiga. Kuma ruwa ne tafasashi masu zafi, super boiled. Zufa ne super boiled saboda an kawo rana kusa. Internal temperature na rana 20 million degrees Celsius. Surface temperature na ta shi a 6000 degrees Celsius. Duk da ƙarfe idan ya samu 6000 degrees Celsius narkewa yake yi. To balle can cikin ta kuma 20 million degrees Celsius ne, zafin ƙaruwa yake yi. Zuwa an jima baka san ko iya yawan zafin da kake tsaye ciki ba. To su masu sadaka suna can ƙarƙashin al'arshin Allah, suna fira da su Annabi Ibrahim, su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su kusa ana yi ba. Ranar da Allah ya yi fushi su ba a fushi da su. Musamman sadaka ta ɓoye, sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballah. Sadaka ta ɓoye tana hure fushin Allah. Don haka a tashi a yi ta yi, ɗan adam ciyar kai kuma a ciyar da kai.